أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A har kullum sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shirye-shirye a wannan tasha mai albarka ta Tilawa Online TV. Kamar kullum ne da muka saba, saboda muna cikin yanayi na sanyi, to muna ta ƙoƙari mu baku abubuwan da zai zamanto na sanyi ne kamar wanda za a amfana da shi. Musamman yau cikin iko Allah mun zo muku da maganin ciwon gaɓoɓi da ciwon jiki. Za ka tashi ka ji gaɓoɓinka, duk wani noti inda yake jikin gaɓoɓinka, ko gwiwar hannu ko gwiwar ƙafa yana ciwo, gaɓoɓinka suna ciwo, to ka jaraba wannan, insha Allahu rabbi za a samu natija. Da farko za a samu ma'ul kal cokali ɗaya, sai a samu man habbatus sauda rabin cokali, sai a samu zuma cokali 2, sai a haɗa su guri ɗaya a juya su sosai. Bacin an haɗa su sosai an juya su, sai a riƙa ɗibar cokali ɗaya ana sha kafin mutum ya karya da safe. Sannan mutum da daddare kafin ya ci abinci zai sha cokali ɗaya. Mutum ya ci gaba da wannan, duk wani ciwon gaba da yake damunka, in dai ba karaya ba ne ko targaɗe ko gocewa, in dai ciwon gaɓoɓi ne, to ka jaraba wannan, insha Allahu rabbi za a samu sauƙi cikin yarda Allah. Sai kai kamar na sati 2, wanda ya zamanto ciwon dama yana jikin shi, wanda kuma ya fara jin ciwon a lokacin kamar yanzu yanda muke bayanin na ya fara ji, sai kamar na sati ɗaya, insha Allah za a samu sauƙi. Allah subhanahu wata'ala ya warkar da mu. Kar a manta da subscribe da sharing da comment.